Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ya kai ɗan uwa mai sauraro. A yau wani malami ne ya bayyana da hanyar da za ka samu kuɗi cikin sauƙi. Hanya ɗaya ce tilo tak, hanyar ba ta da wata wahala. A rayuwar nan tamu da kuɗi suke da matuƙar muhimmanci, ko da hanyar tana da wahala ya kamata a ce mutum ya bi ta. Duk da hanyar kuma ta kasance hanya ce mai sauƙi kuma a cikin musulunci ba wani saɓani a cikinta. Mai sauraro dai kada in cika ka da surutu, bara in barka ka ji daga bakin malamin namu.
Wallahi ko an rubuto kai da a matsiyaci zaka mutu a talaka, ka je ka bi babanka da babanka da ikhlasi, wallahi sai kai kuɗi. An rubuta a tsiya zaka mutu, ka je ka bi babanka da babanka da gaske ka gani, wallahi sai ka yi kuɗi. Amma inda kana wa iyayenka wulakanci, to kai da kuɗi wallahi sai dai ka dinga ganin abokananka suna irgawa. Abokinka ya sai gida, ya sai mota, ya yi aure, ya ƙara aure, ya wuce da amarya, a da lafiya, shegen ya yi kuɗi, baka bin babarka, shi yasa kullum a tsiyace za ka rayu. Amma a ka'idar ba wanda zai bi iyayensa da gaskiya ya wulaƙanta, ba a yi. Allah bai rubuta haka ba. Ka bi babarka, ka bi babanka da gaskiya, wallahi ba za ka wulaƙanta a rayuwa ba, sai Allah ya rufa maka asiri. Iyaye ba ƙaramin alkhairi ba ne a tare da ɗan adam. Ka yi maza maza ka je ka sulhunta da iyayenka. Kar ka.